Cikin shirin Taskar VOA na wannan mako, Najeriya ta yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta bayar da fifiko ga neman yafewa ƙasashe masu tasowa basussukan da ake bin su. Kazalika, Najeriya ta buƙaci da bata kujera ta dindindin a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Muna ɗauke da wannan da ƙarin wasu abubuwan daga ɗakin babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79 a New York. A birnin Maiduguri da ke Arewa maso gabashin Najeriya, wanda ya yi fama da mummunar ambaliyar ruwa, wasu daga cikin mutanen da ambaliyar ta lalata wa gidaje sun koka bisa zargin da suke yi cewa hukumomi sun umarce su da su tashi daga gine-ginen gwamnati da suka yi zaman mafaka, ciki har da makarantu. Muna ɗauke da rahoto a kai. Sannan wani babban bincike ya nuna cewa manoma za su iya ƙara yawan ribar da suke samu ta hanyar amfani da wani tabarau na gyaran ganin su. Sai dai miliyoyin mutane ba sa iya samun wannan tsari na kula da lafiya. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Aisha Mu'azu ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Shirin Taskar VOA na wannan mako zai faro ne daga birnin New York na nan Amurka, inda shugabannin ƙasashen duniya suka taru a wannan mako domin babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 79. Taron na bana ya zo ne a daidai lokacin da duniya ke fama da yaƙin Ukraine da kuma na Gaza. Shugabannin ƙasashen duniyan sun gabatar da jawabai a game da bukatunsu. Bari in haɗa ku da abokin aiki na Ibrahim Garba, wanda ya kasance a ɗakin taron a birnin New York don jin yadda wasu al'amuran suka kasance. Ibrahim, gare ka.
To madalla, a gaishe ki Aisha. Bisa ga al'ada a duk lokaci irin wannan, birnin New York, cibiyar kasuwancin Amurka, na karɓar manyan baƙi daga ƙasashe wajen 190. Akasarinsu shugabannin ƙasashen ne da kansu suke zuwa, inda suke gabatar da buƙatunsu da ma manufofinsu ga duniya ta gani. Cikin abubuwan da suka fi ɗauke hankali a bana akwai dai yaƙin Ukraine da Rasha kamar yadda aka sani, da kuma na Isra'ila a Gaza. Wannan kuma shine karo na ƙarshe da shugaban Amurka Joe Biden ke halartar taron koko ya halarta. Ga dai fasarar rahoton Anita Powell.
Fata, haɗin kai da kuma hidima su ne saƙon bankwana na shugaba Joe Biden ga shugabannin ƙasashen duniya a jawabinsa na ƙarshe a babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Talata. Shugaban na Amurka ya taɓo batutuwa da dama a cikin jawabin nasa a gaban shugabannin ƙasashen duniya. Kamar yadda aka zata, ya buƙaci ƙasashen duniya da su haɗa kai don kawo ƙarshen rikice-rikice a Gaza da Ukraine da Sudan. Haka kuma ya yi tsokaci akan ayyukan gwamnatinsa a fannin lafiya da tunkarar sauyin yanayi. To sai dai akan wannan batu, wato shawarar da ya yanke na ƙin neman sake tsayawa takara, a nan ne ya fi samun tafi da yabo daga mahalarta taron da suka hada da shugabanni daga membobin ƙasashe 193.
My fellow leaders, let us never forget
'Yan uwana shugabannin ƙasashe, kada ku manta cewa wasu abubuwa sun fi muhimmanci akan dawwama bisa mulki, wato mutanenku.
To amma kiran da ya yi na cimma yarjejeniyar zaman lafiya don kawo ƙarshen yaɗuwar rikici a yankin Gabas ta Tsakiya ya nuna irin rarrabuwar kawuna tsakanin wannan majalisa ta ƙasa da ƙasa.
Even if the situation has escalated,
Duk da yadda lamarin ya ƙara ta'azzara, har yanzu ana iya samun mafita ta hanyar diflomasiyya. Asali ma ita ce kaɗai hanya ɗaya tilo ta tabbatar da ɗorewar tsaro domin baiwa mazauna ƙasashen biyu damar komawa gidajensu lami lafiya. Kuma abin da muke aiki tukuru kenan don tabbatarwa.
Amma rikicin Gaza, tamkar irin na Ukraine, da alama ba zai ƙare ba a ƙarƙashin shugabancin Biden, a cewar manazarta.
I think the president is
Ina ganin shugaban yana ƙoƙarin tabbatar da matsayarsa da a koyaushe yake a kanta na goyon bayan Isra'ila. Amma kuma yana nuni da juyayi da fahimtar halin da ake ciki a Gaza, tare da fatan cewa za a shawo kan lamarin. To amma a hakikanin gaskiya ba zai iya shawo kan lamarin ba kai tsaye.
Muhimmin goyon bayan da Washington ke baiwa Isra'ila ya gwada irin matsayinta a Majalisar Ɗinkin Duniya, inda yawancin membobi ke sukar ayyukan Isra'ila a Gaza da kuma a yanzu a Lebanon. A ranar Talata, shugaban Majalisar ta Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗi kan abin da ya kira matuƙar cin zarafi da bai da wata hujja a siyasance, wanda kuma ba za a lamuncewa ba.
Nothing can justify the abhorrent acts of terror committed
Babu wani abu da zai iya zama hujja ga mummunan ayyukan ta'addanci da Hamas ta aikata a ranar 7 ga watan Oktoba, ko kuma yin garkuwa da mutane, waɗanda na sha yin Allah wadai da su. Haka kuma babu wata hujja da za ta sa a sauke fushi a kan jama'ar Falasɗinu.
Wannan taron na shekara-shekara dama ce ga gwamnatocin duniya don su tattauna akan ƙalubalen da ke addabar su da kuma manufofinsu. Babbar tambaya a yanzu ita ce, daga Gaza zuwa Ukraine zuwa Sudan, shin me za su iya yi akan wannan?
To a bana dai shugaban Najeriya bai samu halartar taron ba da kanshi, inda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya wakilce shi. Kamar a lokacin gwamnatin Buhari, gwamnatin Najeriya ta yanzu ta yi kiran da a yafe ma ƙasashe irin Najeriya da sauran ƙasashen ma Afirka basukan da ake bin su domin su samu damar yin ayyukan raya ƙasa. Kamar yadda aka sani, Afirka na fama da matsaloli kala-kala. Kazalika Najeriya ta yi kiran da a Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba ta kujerar dindindin, a ganin cewa Najeriya na taɓuka kuma tana da matuƙar tasiri a duniya baki ɗaya. Ga dai kaɗan daga cikin jawabin na mataimakin shugaban Najeriya Kashin Shatima.
Some permanent members.
Wasu membobin dindindin na Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna goyon baya mai ƙarfafa gwiwa kan batun sake fasalin majalisar. Muna maraba da wannan sauyin ra'ayi, kuma muna buƙatar a hanzarta aiwatar da shi. Kamata ya yi a faɗaɗa kwamitin na sulhu a matakan dindindin da kuma waɗanda ba na dindindin ba, domin tafiya tare da yawancin ƙasashen duniya masu yanayi iri daban-daban. Muna ba da cikakken goyon baya ga ƙoƙarin Sakatare Janar Guterres game da wannan. Wajibi ne a baiwa Afirka irin girmamawar da ta kamace ta a kwamitin na tsaro. Nahiyar mu ta cancanci matsayi a rukunin membobi na dindindin na kwamitin tsaro tare da haƙoƙi da ayyuka daidai da na sauran membobin dindindin.
Responsibilities as other permanent members.
Mataimakin shugaban Najeriya kenan Kashin Shatima. To Aisha, wasu kenan daga cikin abubuwan da suka wakana a taron na bana, gare ki.
Bayan wasu makonni da mayaƙan Boko Haram suka kai mummunan hari a garin Mafa da ke jihar Yobe, wasu daga cikin mutanen garin da suka yi gudun hijira zuwa Babban Gida, hedkwatar ƙaramar hukumar Ciro Kusko, sun yi kira ga hukumomi da su taimaka musu su ɗauki matakan da suka dace domin ba mutanen damar komawa gidajensu su ci gaba da aikin gona. Da dama daga cikinsu yara a garin na Mafa sun daina zuwa makaranta saboda hare-haren mayaƙan na Boko Haram. Alhassan Bala yana ɗauke da rahoton.
Harin da mayaƙan Boko Haram suka kai a garin na Mafa a farkon watan Satumba ya yi sanadiyar mutuwar fiye da mutane 100, sannan mutane da dama suka gudu domin neman mafaka a Babban Gida, shalkwatar karamar hukumar Tarmuwa. Waɗannan yara na cikin waɗanda ke gudun hijirar a daidai lokacin da ya kamata a ce suna makaranta. To sai dai ɗaya daga cikin yaran, Kawu Buba, ɗan shekaru 17, ya ce dama ba sa zuwa makaranta a garin kusan shekaru 10 kenan.
Muna zuwa da haka, sai malamai ma muka ga sun daina zuwa. Mu ma muka daina.
Saboda me malaman suka daina zuwa?
A'a, wallahi ban sani ba. Ina ga sabida Boko Haram ne. Suna zuwa kullum ma suna zuwa Mafa Boko Haram ɗin a mashin. In sun zo su ce ba ruwansu da mutane, sai su tara mutane suka musu wa'azi. Wannan zuwan kuma da suka yi, mutane suna masallaci, misalin ƙarfe 4 suka zo ana sallah a masallaci. Sai suka fito suka tara mutane. Ko suka tara mutane suna cewa ba abun da za su yi wa mutane. In mutum ya gudu ma za su bi da mashin su kamo shi. Sai da suka gama tara mutane suka buɗe mutane wuta, suka fara harbin mutane.
Kacalla Beki shine jagoran 'yan gudun hijirar daga Mafa a garin Babban Gida, ya ce harin 'yan Boko Haram ɗin ya tursasa su barin gonakinsu duk da cewa lokacin girbi ya kusa.
Gwamnati ba abun da ya gagare su. Yanzu ma in sun shirya, kowa zai je ya ɗauko Amfanin shi. Amma in ba su shirya ba, ba talakan da bai zai iya ya je can ba.
Sakataren ƙaramar hukumar Tarmuwa, Zanna Umar, na buƙatar gwamnatin jihar da ta tarayya da su yi duk abin da ya dace don mai da mutanen garin domin su ci gaba da aikin nomansu.
Za mu nemi alfarma wa gwamnati a je a gina musu garurukansu inda aka samu wannan matsalan, kuma insha Allah zuwa wani lokaci kuma a mayar da wayannan wanda suke da suka yi gudun hijiran nan a je su zanna a cikin iyalinsu su gama harkokinsu na nomansu.
Kasancewar masana na ta gargaɗi kan yadda matsalar tsaro za ta ta'azzara ƙarancin abinci a Najeriya, masanin tsaro a Najeriya Dr. Kabir Adamu ya ce dole sai jami'an tsaro da ma mutane sun yi nasu don ganin an dawo da zaman lafiya a yankunan.
Idan hukuma ta yi abin da ya kamata, tana iya tabbatar da cewa mutanen nan sun koma garuruwansu kuma sun ci gaba da harkokinsu na yau da gobe. Shi tsari na tsaro akan yi shi kusan a mataki na uku ne. Gurguje zan ambaci matakan. Na farko, idan aka yi yunƙuri a karɓo garin, sai a riƙe garin, sannan sai a gina garin. To inda muke da matsala a wannan yankin arewa maso gabas, har yanzu tsarin da jami'an tsaro suke bi ba su shigar da wayannan abubuwan uku ba. To lokacin ne in aka samu wato shigan jama'a cikin tafiyar, ya zan jama'a suna goyon bayan yunkurin da ita da hukumar tsaron suke yi, to shine ba za a iya koma.
Duk ƙoƙarin jin ta bakin gwamnatin jihar Yobe kan ko me za su yi don ganin komawar waɗannan mutane garinsu ya ci tura, domin mai magana da yawun gwamnan jihar bai amsa kiran da muka yi masa ba. Alhassan Bala, Taskar VOA, Babban Gida, Tarmuwa, Yobe, Najeriya.
Masu kallon mu, shirin Taska ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Madalla. Yanzu kuma za mu leƙa birnin Maiduguri da ke arewa maso gabashin Najeriya, wanda ya yi fama da mummunar ambaliyar ruwa makonni 2 da suka gabata. Wasu daga cikin mutanen da ambaliyar ta lalata wa gidaje sun koka bisa zargin da suke yi cewa hukumomi sun umarce su da su tashi daga gine-ginen gwamnati da suke zaman mafaka, ciki har da makarantu. Sai dai gwamnatin jihar ta ce babu gaskiya a wannan zargi da mutanen suke yi. Husaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoto daga Maidugurin.
Sama da mutane miliyan 1 ne suka rasa matsugunansu sanadiyar mummunar ambaliya a birnin Maiduguri. Dubbai daga cikinsu ne kuma ke fakewa a sansanoni da kuma makarantu. Sai dai a yanzu sun ce suna cikin wani babban tashin hankali sakamakon umarni da aka ba su na barin guraren da suke samun mafaka. Da yawansu sun ce ruwa ya tafi da gidajensu, saboda haka a yanzu ba su da gurin zuwa.
To, anguwanmu duka gidanmu ya rushe, ba wajen da za mu shiga. Mu da yaranmu duka ba inda za mu je mu zauna. Yanzu ma mu kwashe ruwan ko yaya ne ma za mu zo mu shiga mu zauna. Mun tafi makaranta, ba wajen zama, aka kore mu. Da muka tafi makaranta muna ta shan wahala. Zulum ya zo ya bamu abinci. Sai a makaranta aka kore mu muka fita. Ba abin da yanzu ma za mu ci, ba abin da za mu sha, ko fiya wata ba mu da shi. Kuma gashi ba mu da kuɗi. A gyara mana gidan mu zo mu zauna. Shi ya fi mana alheri.
A wasu sansanoni kuma, wasu da iftila'in ya shafa suna kokawa ne da rashin abinci.
Gaskiya abincin da aka ba mu, wa'yansu dai ya ishe su, amma wa'yansu bai ishe su ba, saboda kowa da yanayin iyalansa.
Mu dai muna wuni, wata rana ba ma samun abinci. Yau ya kai kwana nawa ma ba abinci. Abincin da aka ba mu ma Yau satin sa 2 ne ko nawa ne babu ya ƙare. Abinci shi muke ne. Ba ma ƙoshi wallahi.
To sai dai duk da ƙorafin da mutanen suke yi akan cewa an umarce su da su tashi, gwamnatin jihar ta ce babu wanda ta tilasta mawa akan ya bar inda yake neman mafaka.
Mai girma gwamna ya yi bayani gamsasshe, bayani da kowa zai iya fahimta. Babu wanda aka tilasta ya bar IDP camp, illa wanda ya ke ganin cewa gidan shi yanzu ruwa ya janye kuma babu wani hasari zai iya komawa. So wannan ba wanda zai hana mutum komawa gidan shi, amma dai a tilastawa wani barin camp zancensa babu shi.
Ganin cewa ana ci gaba da samun tallafi daga wurare daban-daban don taimakawa waɗanda ambaliyar ta shafa, ko akwai wani tanadi da gwamnati ta yi musu don gyara gidajensu?
Yanzu haka akwai team na assessment da suna bi su tabbatar gida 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 gashi wannan gida gidan waye, ga mai gidan, yaya gida yake. Ana kallo dai kowa dai ya san gida ne, ɗaki nawa ya rushe, duk dai an sani. Za a ɗauki bayanan duk alkaluman da za a ɗauki. Gwamnati tana tanadin iya kokarinta ta ware wa 'yansu makudan kudade, ta haɗa da kuɗaɗen da ake daga sako-sako na kasan nan ma da ma sauran wurare suke kawo gudunmawa nan. A tabbatar cewa duk wani wanda ibtila'in nan ya same shi an kawo mishi ɗauki iya gwargwadon abin da ake da shi a hannu.
Ya zuwa yanzu dai gwamnatin jihar ta samar da kwamiti da zai ɗauki ɗawainiyar rarraba kuɗaɗen da aka samu kimanin naira biliyan 4.400 ga waɗanda ambaliyar ta shafa. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Duk da yunkurin da ƙasashen duniya ke yi na kawo ƙarshen kaciyar mata, al'adar na ci gaba da yin illa ga lafiyar miliyoyin mata da 'yan mata a Somalia. Ga fassarar rahoton Najib Ahmad daga Mogadishu, babban birnin ƙasar.
Wannan yarinya 'yar shekara 17 tana zaune tare da iyayenta a wani sansanin 'yan gudun hijira a Mogadishu. Ta ce an yi mata kaciya, wata al'adar gargajiya mai cutarwa da Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana da cire wani ɓangare na al'auran mace ba tare da wasu dalilai na lafiya ba. Tun sa'ad da aka yi mata kaciyar tana da shekara 12 da haihuwa, ta rayu ne tare da ciwo mai tsanani, matsalolin kiwon lafiya da damuwa. Ta zaɓi yin magana da VOA ba tare da an bayyana sunanta ba, saboda tana tsoron kada a mayar mata da martani akan wani batu da aka haramta.
Gudniinkaas waxaa kasoo maray dhibaato fara badan.
Na sha zafi mai yawa, na rasa jini mai yawa saboda zubar jini, kuma na sha fama da cututtuka masu tada hankali, wanda har yanzu yana sa ni munanan mafarkai.
Kaciyar mata ta ci gaba da wanzuwa a Somaliya saboda imanin da aka yi cewa 'yan mata da mata da ba a yi wa kaciya ba suke yin lalata, ƙazanta da kuma ba a buƙatar su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kashi 98 cikin ɗari na 'yan mata da mata na Somaliya masu shekaru 15 zuwa 49 an yi musu wani nau'i na kaciyar mata. Ungozoma Shamsa Ali Muhammad ta shafa sama da shekara 20 tana kaciyar mata, amma a yanzu tana ɗaya daga cikin mata da dama da ke fafutukar ganin an kawo ƙarshen wannan ɗabi'a, wadda ta kira da kaciya. Asusun kula da iyali na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNFPA, ya hana yin amfani da kalmar, yana mai nuni da cewa kaciyar mata tauye haƙƙin bil'adama ne kuma ya sha bamban da kaciyar maza.
Gudniinka wax badanaa kusoo shaqeeyay, laakiin sidii oo.
Mun kasance muna yi wa 'yan mata da yawa kaciya, amma yanzu mun daina wannan al'adar tun da gidauniyar Ifra ta horar da mu. Yanzu muna wayar da kan jama'a a game da kaciyar mata saboda tana cutar da mata da 'yan mata, kuma da yawa suna shan wahala a lokacin naƙuda saboda wannan mummunar ɗabi'a.
Gidauniyar Ifra wata ƙungiya ce mai zaman kanta da ke aiki don kawo ƙarshen kaciyar mata a Somaliya, wadda ta kafa ta mai fafutukar jin daɗin jama'a 'yar ƙasar Ireland amma 'yar asalin Somaliya, Ifra Ahmed, ta ce ayyukan ƙungiyarta sun bibiyi ɗaruruwan mutane da suka yi alkawarin ba za su kuma yin duk wani nau'i na kaciyar mata ba.
I don't want people to see me just interfering to the community.
Ba ma son a ga kamar muna yin katsalandan ga al'umma, don haka muna horar da shugabannin addini da na gargajiya, muna kuma ba su damar fara tattaunawa da kafa tsarin tattaunawar.
So we allow them to start the conversation and building the dialogue about female genital mutilation.
Wata ƙungiya mai suna Sasa Together tana da nufin tara al'umma kuma tana da nufin kawar da kaciyar mata. Muhammad Mursal ƙwararre ne a shirin UNFPA wanda ke aiki da Sasa Together.
As an organization, we are fighting to
Muna fafutukar kawar da kaciyar mata a Somalia ta hanyar haɗa gwiwa da gwamnatin Somaliya, musamman ma'aikatar kula da iyali, don samar da tsarin shari'a da zai saka yi wa mata kaciya ya zama laifi a Somaliya.
criminalize FGM in Somalia.
Ko da yake kundin tsarin mulkin Somaliya ya haramta yin kaciya ga mata, kuma ya kwatanta shi a matsayin mugunta da wulaƙanci, babu wata doka ta ƙasar da ta haramta yin hakan. Masu fafutukar hana kaciya sun ce idan har ba a yi hakan ba, 'yan mata da mata za su ci gaba da shan wahala.
A lokacin bazarar 1993, an haɗa yara 46 'yan ƙasashen Isra'ila da Falastinu da Masar da kuma Amurka wuri guda a wani sansani a jihar Maine ta nan Amurka. Sansanin da aka ajiye yaran, wani ɗan jarida kuma marubuci John Wallace ne ya ƙullo da shi, da nufin baiwa yara daga al'ummomin da ke yaƙe-yaƙe damar fahimtar juna da gina sabuwar rayuwa ta zaman lafiya. Ga rahoton Jeff Swicord.
Da ranar kowace shekara yara daga yankunan da ake fama da rikice-rikice a Gabas ta Tsakiya da tsakiyar nahiyar Asiya da Amurka suna taruwa a wannan wurin mara hayaniya a jihar Maine da ke Amurka don samun fahimtar juna da ƙulla ƙawance. Wannan dai na zaman wani ɓangaren shiri da ya tattaro yara wuri guda da ake kira Seeds of Peace.
I think for many of them, this is
Ina ganin da yawa daga cikinsu wannan shi ne karo na farko da suka iya haɗuwa da juna ido da ido da samun damar tattaunawa cikin natsuwa da za ta ba su damar fahimtar bambance-bambancen abubuwan rayuwa da suka fuskanta.
Lokuta da yawa yara na isa wurin da wasu ra'ayoyi marasa kyau game da wasu da suka ɗauka daga wuraren da suka fito. Shams Hafiz ɗan ƙasar Masar ne, ya halarci shirin a shekarar 2018 kuma a wannan shekarar ya dawo a matsayin mai ba da shawarwari.
And then I come here and I meet those people that were
Na zo nan kuma na haɗu da mutane da yawa da ya kamata a ce ba su da kyan hali, kuma ina yin wasanni da su, ina cin abinci tare da su, muna kuka tare, muna dariya tare. A gare ni wannan muhimmin abu ne.
Akwai abubuwa da yawa da ake yi a ƙarƙashin shirin, amma kuma akwai azuzuwa da ake tara yaran a duk rana, inda suke magana game da rikice-rikicen da ke addabar garuruwa ko ƙasashensu. Amar ta ce ba kawai wasanni da nishaɗi ake yi a wurin ba.
This is not an easy.
Wannan wuri ne mai wahalar kasancewa, lokuta da yawa. Akwai ban tausayi, akwai wahala, kuma haka ya kamata ya kasance saboda abubuwan da suke fuskanta abubuwa ne na zahiri.
Masu shirya shirin sun ce makasudin shirin shine kawar da duk wasu shingaye da ƙulla abota mai ɗorewa. Aliza Amir Parvez, mai shekaru 18, 'yar Pakistan ce, ta ce ta ƙulla ƙawance da wata da ita ma ta je shirin daga Indiya a lokacin da suka haɗu a wani ajin yin girke-girke.
Ta zo da wasu kayan ƙamshi da ake sanya wa abinci daga gida da ni ban zo da su ba. A saboda haka duk girkin da za mu yi sai in ce ba ni yankakken masala ko ina buƙatar wancan yanzu. Abubuwa kamar haka dai.
Jami'ai sun ce da zarar aka ƙulla dangantaka sai mahalarta shirin su fara kallon batun rikice-rikice ta hanyoyi daban-daban. Abokiyar Aliza, Anna George Sachdev, 'yar shekaru 15 daga Mumbai ta zo.
What really stuck with me?
Abin da na gane shi ne mutum zai fahimci cewa rikicin kusan siyasa ce ba a kan ainihin mutanen wurin ba ne.
Saboda dalilan tsaro, shirin Seeds of Peace ya faɗa mana kada mu yi magana da yara daga Gabas ta Tsakiya. Kamal Almashharawi mai ba da shawarwari ne a wurin shirin wanda ya tsere daga yaƙin Gaza.
To come here.
Ya zamana duk kai koman da za a yi zai zama na ingantawa ne, amma ba na daƙilewa ba.
Noam Chachmon ita ma mai ba da shawarwari ce a wurin shirin daga Isra'ila.
A tunanina hakan ya ƙara sa lamarin ya zama da sarƙaƙiya da ma sosarai.
Shirin Seeds of Peace ya ce bincikensu ya nuna kashi 80 cikin ɗari na tsofaffin waɗanda suka halarce sa sama da 8,000 har yanzu suna aiki tuƙuru don canza ƙalubalen da ya shafi rikice-rikice kuma suna ƙoƙarin faɗaɗa shirin.
If we can continue.
Idan za mu iya ci gaba da ƙara mutane a irin wannan shirin haɗin gwiwar da yin aiki tare a tsallaken iyakoki da cikin iyakoki don samar da irin wannan damar, to ina ga watakila za mu iya ganin gagarumin sauyi da muke buƙata don gujewa irin tashin hankalin da muke gani a yau.
Wani sabon bincike da aka gudanar ya nuna cewa manoma za su iya ƙara yawan ribar da suke samu da yawa ta hanyar amfani da wani tabarau na gyara ganinsu. Sai dai miliyoyin mutane ba sa iya samun wannan tsari na kula da lafiya, kamar yadda za ku gani a wannan rahoto na Henry Ridgwell.
Noman koko aiki ne mai faɗi mai wahala. Manoma suna tura ƙwayoyin tsiron, suna sauya ƙananan ƙwayar daga furannin jinsin namiji zuwa mace. Ga manomiyar koko Juliet Adai mai shekaru 63 daga ƙasar Ghana, tana fama da matsalar ido.
Ina shan wahala idan ina aiki a gonata, wato wajen aikin sarrafa tsiron da kuma sassare haki.
Da irin taimako da ta samu daga wata ƙungiyar agaji ta Amurka mai suna Vision Spring, Adai ta samu tabarau na inganta gani da ke taimakawa dundumin idanunta. Ta ce taimakon ya sauya yanayin aikinta.
Kafin in sami gilashin, ina samun buhun koko 8 zuwa 9 a shekara. Amma da na sami gilashin, ina iya aiki a gonata sosai kuma na sami buhu 12. Hakan ya kyautata rayuwata sosai.
Ƙungiyar Vision Spring ta ce rabin manoman koko daga yankin Ashanti na ƙasar Ghana suna buƙatar madubin ido mai inganta gani da zai taimaka musu. Binciken da ƙungiyar da Jami'ar Queen's a Belfast na London suka yi a Bangladesh ya nuna tabaran zai ƙara samar da kuɗin shiga ga ma'aikatan karkara a ƙasashe masu tasowa daga dalar Amurka 35 zuwa 47 a duk wata. Tabaran kansu ana sayar da su dala 6 ne.
A very modest investment in vision correction.
Madaidaicin saka hannun jari don inganta gani ga manoma da masu sana'o'in hannu da ƙwararru masu kasuwa yana samar da riba mai ɗimbin yawa kan saka hannun jari dangane da kuɗin shiga na magidanta waɗanda za su iya ci gaba da samu.
Wannan ɗaya ne a cikin kayan aiki kalilan da ake tanadin su a ci gaban ƙasa da ƙasa, wanda za a iya amfani da shi a ƙara samun kuɗin shiga a unguwannin manoma da ba su fara amfani da shi ba. Manomiyar koko 'yar Ghana Juliet Adai ta ce ƙarin kuɗin shigar ya taimaka wa iyalinta wurin biyan kuɗin makaranta, yana taimaka musu wurin ƙara samun amfani nan gaba. An wallafa sakamakon binciken ne a mujallar PLOS ONE.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallon mu da ma dukkan waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Aisha Mu'azu ce daga nan birnin Washington DC ke cewa mu kasance lafiya.